Bayan sallah sati guda malam zai fara shirye-shiryen ban muku wurin ku in Allah ya so yarda. Saboda haka ba za a yi nisa da malam ba, za a bar shi don kusa kuna ganin shi. Za a wanda hilin makaranta domin a gina wurin da in Allah ya so yarda malam ko yana nan ko bai nan, wannan wuri zai zama cewa gwargwadon hali za a ci gaba da gudanar da shi, kuma zai zama masaukin malam in Allah ya so yarda. Abin da ni shawara da shi kenan. Kuma Allah ya so da ba za a yi sati guda ba da gama sallah, ina ba ku tabbaci za a fara wannan aiki in Allah ya so yarda. Abu na biyu, ɗaliban malam su ma ya kamata a ƙara tanadar masu masauki. Saboda haka in akwai hili sai a gwada mana, za a sake gina aji uku wanda za a ci gaba da karatun addinin musulunci Allah ya so yarda. Shi ma za a tare da shi da wannan aiki na malam Allah ya so yarda. Saboda haka idan akwai hili.
Sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana wannan rana mai albarka ta khataman wannan tafsiri na Alkur'ani wanda aka share kwana 28 ana gabatarwa a wannan makani mai albarka. Muna roƙon Allah ya saka ma kowa da alkhairi wanda duk suka hadarto wannan wuri. Ga Malam Bello Isa. Na'am, wanda duk suka hadarto wannan wuri, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya komar da kowa gidan shi lafiya. Allah ka yaye damuwa, Allah ka tunkuɗe mana dukkan tsanani, Allah ka ƙaro mana sauƙi, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan rufe karatu alama an samu yardan Allah a cikin shi, domin Allah ya mana kyautan wasu manyan baƙi waɗanda su ma ba su san za su zo ba, mu ma ba mu san za su zo ba. Wa ma tasha'una illa an yasha. Kuma wallahi wannan magana da kawai tsakani da Allah nake gaya muku, shi bai san zai zo ba, ni ma ban san zai zo ba, amma Allah ya ce sai ya zo. To kaga wannan nasara ce daga Allah. Muna godiya ga wannan shugaba, kamar yadda aka sani an san irin taimakonsa ga wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana neman taimakon addu'o'inku bisa ga manufofinsa na alkhairi da ya sa a gaba. Muna roƙo Allah ya cika maka burin karan kai, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Wannan makaranta ranka yi makaranta ce da ta haɗo mutane mabambanta da yawa, har 'yan garinku akwai, kuma kamar yadda kai ma ka sani akwai mutane mabambanta, kuma mutane ne masu ƙoƙarin addini. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki in ya cika maka burin ka ya zama ka ƙara ƙarfafa addinin musulunci a wannan jiha. Mu ba abin da muke so a samu mafita irin halin da muka samu kanmu a ciki, shine abin da muke so. Duk shugaban da zai ba mu mafita, a samu mafita, wallahi muna dafa masa kalban wa kalban. Kuma ba wai ƙarya muke ba ko muna yaudara, tsakani da Allah muke ba. Abin da muke so wani ya zo ya kawo mana sai abin da Allah ya ba mu. Amma gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya hore, to muna fatan a taimaki wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Domin duk wanda ya ga halin da muke ciki a yau ya san al'ummar nan tana neman taimako, al'umma tana neman taimako matuƙar gaske. A wannan shekara kun san irin gwagwarmayar da aka yi ta yi a wannan wata na Ramadan. Al'ummomi da yawa sun kasa ciyar da kansu. A yanzu haka akwai mutane daban-daban da wallahi ba su da abin da za su fitar da zakatul fitr. Kuma ba wani abu ba ne, musiba ce da take game kowa da kowa. To muna roƙon Allah da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka da tsarkin zatinsa da darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kawo mana mafita bisa ga wannan hali. Allah maɗaukakin sarki ya yaye mana damuwa. Kuma shi wannan bako namu ya ce yana son ya albarkaci wannan tafsiri, yana kan hanya zai tafi, amma duk da haka ya ce tun da harka ce ta Allah ta Annabi Muhammadu, ya ce wallahi ba zai zo ya tafi ba, dole sai ya tsaya ya saurari karatu ko yaya ne, in an kammala shi kuma zai ƙara gaba zai wuce, saboda yana can ana jiransa kamar yadda duk kun sani, ba sai mun gaya muku kowa ya ba dan kun san shi. Muna roƙon Allah ya ba da nasara, Allah ka yi taimako don kai dai Allah ya ƙara maka nasara. Da ko malamanmu a nan muna tare da su, ga su Alƙabi Malam Almustafa, su ne jagorori a wannan makaranta. Manyan mutane ne, manyan alƙalai ne wanda sai da suka kai mataki har na garandika tukuna suka yi ritaya. Su Sun yi gwagwarmayoyi daban-daban. Bayan an gama karatun kuma aka dawo aka sake dannawa. Duk gwagwarmayan da muke a nan wajen, wallahi ba dare ba rana da su muke. To muna roƙon Allah ya ƙarfafa mana su kuma ya yawaita mana iri-irin su a cikin wannan gari da kuma ƙasa da duniya gaba ɗaya. Allah ka yi mana muwafaka baki ɗaya. Don haka, kamar yadda kuka ji mun yi wannan gabatarwa, za mu taɓa kaɗan, shi kuma ranka zai yi ban kwana da mu ya wuce, mu ko mu ci gaba da gudanar da al'amuranmu. Wannan shine abin da ya sa na yi wannan doguwar shimfiɗa. Allah ka yi mana muwafaka, Allah ka yi mana muwafaka. Masha Allah.
Allah ya saka da khairi.
Amin ya Allah ya rabbal, amin ya rabbal alamin, amin, amin. Na'am. To, a'udhu billahi.
Na baɗin baɗaɗa.
Amin ya rabbal alamin.
Kamar yadda malam ya umarni, za a miƙa abun magana ga babban bako wanda ya halarci wannan guri, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan masu taimako a jihar Zamfara.
Allah.
Shine mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Maru da Bungudu, Honorable Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu. A kamar yadda malam ya ce, bako ya taho kuma ba bako ba, tunda dai malam cikin area ta yake, inda za a yi demarcation na gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Da wannan zan miƙa mu mai girma Zannan Bungudu domin ya tofa albarkacin bakin shi a daidai wannan lokaci. Your Excellence.
To, masha Allah. Barakallahu khair. Masha Allah. An san masa littafin ko? Na'am, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبي وما مرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين.
آمين.
أما بعد، mai girma
Gama bage
jagoran wannan taya kuma shugaba Malam Abubakar.
Yakuba.
Malam Yakubu Abubakar ko?
Na'am, haka ne, haka ne.
Tare da alaramansa, masu girma iyayenmu da ke nan wuri, wanda lokaci ba zai ba da dama in kira sunan kowa ba. Sauran al'umma, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai muna Allah subhanahu ta'ala godiya da ya gwada muna wannan rana, wannan lokaci, kuma Allah ya kaddare mu tare da halartar wannan wuri mai albarka wajen rufe wannan tafsiri na wannan shekara.
Alhamdulillah.
Muna roƙo Allah subhanahu ta'ala, abubuwan da muka yi tun daga karatun Qur'ani, salloli da azumi da duk ibada da muka yi a wannan lokaci, Ubangiji Allah ya karɓe ta, ya sa ta cikin mizanin mu.
Amin.
Allah ya sa abin da ta cece mu a duniyar mu da lahirar mu.
Amin.
Kuma yana amfani da wannan dama in ƙara godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmuwa na ganin Allah ya kaddara mun kawo wannan rana an samu gabatar da wannan tafsiri. Ubangiji Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairinsa. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, kusan rabin al'ummar da ke nan al'ummar yanki na ne, saboda yankin da za wani ɓangare ne daga cikin yankin Bungudu. Kuma gwargwadon hali, alhamdulillahi, ko da na shigo wannan wuri na ga mutanen da ba ma wai alaka ba, alaka ma wadda muke yi a siyasance, wasu uwayen gidanmu ne, wasu abokan hulɗarmu ne, wasu ma jagorori ne a wannan tafiya tamu.
Allahu akbar.
Saboda haka ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillahi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Allah ya saka mu kowa da mafifita alkhairinsa.
Amin ya rabbal alamin.
Kamar yadda malam ya gabatar, shi Ubangiji shi ke tsara abin lokacin da ya so, a inda ya so, kuma ya kaddare ya kasance da ya so. Allah ya sani, yau ni a tsarin jadawalin abubuwan da zan yi, wannan wurin bai cikin tsari na. Allah ya sani. Malam ga tsarin jadawalinsa bai taɓa tsammani zai gani a wannan wurin ba. So amma dai kamar yadda muka sani, Allah shi ke tsara abubuwansa su kasance lokacin da ya kaddara su kasance. So sai ga Allah ya kawo ni, kuma wannan shine majalisi na farko a cikin jihar Zamfara, a cikin yanki na Bungudu da Maru, da na halarci irin wannan zama na tafsiri a wannan shekara.
Allahu akbar.
Yau na shigo kuma yau na zo wannan wurin, kuma Allah ya kaddare da ni za a rufewa.
Allahu akbar.
Saboda haka ina godiya da wannan karamci da na samu. Allah ya saka mu da wuce alherinsa gaba ɗaya.
Amin.
Magana ta kusa ga ta ƙarshe, kamar yadda muka sani, Kowa da abin da Allah ya hore masa. Kuma wannan addini namu, kamar yadda muka sani cewa tare da taimakekeniya ake gudanar da shi. Malam Allah ya hore mai ilimi da zai zanna ya ba da ilimi ga al'umma mu amfana da shi domin mu gyara yau mu, mu gyara gobe ɗinmu. Mu kuma akwai inda Allah shi kuma ya rataya muna, ya ce ku kuma zanna ku te ku jagoranci al'umma, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza a matsayin wakilcin da kuke mana al'umma. So kowa da inda Allah ya aje sa, kuma da inda Allah ya aje sa nan zai ba da gudunmuwarsa ga addininsa. Tsakanin da Allah, ga magana da nake da ku, bai yi ta da malam ba, kuma bai san zan yi ta ba, kuma bai yi shawara da shi ba, kuma bai ma san abin da zan faɗa ba. Amma dai shi tsari na Ubangiji haka ya kasancewa. Muna magana da Adabka, saboda shi mun san juna. Sai na ce to, na tambaye shawara gare shi, na ce to, ba na so in bar wannan wurin ban yi abin da ko da ban duniya ba, wannan majalisi ba zai manta da ni ba in Allah ya so yadda. So bayan ɗauki abin baya ba, da an yi sallah gobe kowa ya kashe ko ya canye ko aka kashe shi kenan, wani wata ko wani shekara ba za a tuna Zanna ya zo nan ba. Ina son ko bayan baku Allah shi kadar su ce oke, sanadiyar zuwan wani wannan aiki alkhairi ya tabbata. Kamar yadda malam ya ba da misali, ga suna akwai alkalai wanda suka gama na suna ta ba da gudunmawa. Yanzu aka tambaye ka dawa dawa da ba da gudunmawa aka wannan katafaren wuri, suna da yawa. Kuma sadakatu jariya ce, za su ci gaba da cin amfanin abin ko da ba sa rayu. Saboda haka an haɗa min abu guda, amma zan yi abu uku in Allah ya so yadda. An bani shawara ga abu guda, amma zan yi uku. Bayan na zo mun gaisa da malam, kuma na shiga na ga masaukin malam. Na tambayi Adabka, na ce malam na yake? Ce lalle malam na yake. Na ce lalle takawan malam tana da yawa tsakanin da Allah. Ba kowa Allah zai ba shi ni'ima irin wannan ba, kuma ya tawa kai ne ga irin wannan rayuwa ya tsaya inda yake. Malamai kala kala ne, a yi haƙuri, amma na san abin da nake faɗi saboda muna hulɗa da mutane daban-daban. So akwai wanda su Allah ya kaddare su ya ba su abin da ake ce ma zuhudu, suna ban ma kansu su bar su inda Allah ya tsaye da sunan suke tsayawa. So alhamdulillah, ina ma malam albishir tare da ɗaliban malam, in Allah ya so ya da an ce ma akwai hili nan baya, kuma na makaranta ne, kuma malam ya tauye makaranta. So Allah da bayan sallah sati guda malam zai fara shirye-shiryen ban muku wurin ku in Allah ya so ya da. Saboda haka ba za a yi nisa da malam ba, za a bar shi don kusa kuna ganin shi. Za a wanda hilin makaranta domin a gina wurin da in Allah ya so ya da malam ko yana nan ko bai nan, wannan wuri zai zama cewa gwargwadon hali za a ci gaba da gudanar da shi, kuma zai zama masaukin malam in Allah ya so yadda. Abin da ni shawara da shi kenan. Kuma Allah ya so da ba za a yi sati guda ba da gama sallah, ina ba ku tabbaci za a fara wannan aiki in Allah ya so yadda. Abu na biyu, ɗaliban malam su ma ya kamata a ƙara tanadar masu masauki. Saboda haka in akwai hili sai a gwada mana, za a sake gina aji uku wanda za a ci gaba da karatun addinin musulunci Allah ya so yadda. Shi ma za a tare da shi da wannan aiki na malam Allah ya so yadda. Saboda haka idan akwai hili sai a bayat, idan babu hili ni dai wannan aiki guda biyu zan yi su. Na farko za a yi masauki, na biyu za a gina aji mai guda uku. So za a zo, yan kwamiti na za su zo, za su sami yan kwamitin ku domin a zanna abin da ya ce a yi. Abin na kusa ga na ƙarshe, ku ba shi wuri ya zanna.
Kuɗan abin ga haka, ga wuri nan ya zauna, ga wuri nan.
A zanna, ya zanna na mana. Abin kusa ga na ƙarshe, kamar yadda malam ya ce, kowa ya sani da jihar Zamfara take ciki. Akwai bawan Allah da na sani, in Allah ya so yadda kai, akwai lokacin da ya taɓa ba da zakat ko masarauta ɗai, sai da ya kawo zakka ta buhu 400 a masarauta kawai. So ina abin da ya ba al'umma a garinsa, ina abin da Ya ba 'yan uwansa da abokan arziki. Kaga ya haida zakka kusan kimanin haida buhu 1000 kenan in za ka ba da misali. Amma bawan Allah na yanzu an waye gari gudun hijira yake. Shi kai ne idan za ka ba shi zakkar zai ansa. Wannan shi a yanayin da muka samu. Da ƙarshe ma aka cimma jarabawa, aka ɗauke shi aka je aka halbe aka kashe shi. Kuma kira ne aka cikin gidansa, kuma aka je sai a bayan kwana 4 da 5 ana zuwa aka bincike, aka je aka gani, sai aka hangi ƙafafunsa, ko da aka gina sai aka isko gawarsa ce bayan kashe shi. So wannan shi a yanayin da muke ciki yanzu. Jihar Zamfara ta kai wannan bigiri wanda mai shi kashi 10 an waye da kashi 8 yanzu ba su da shi. Ita ce magana ta gaskiya. Kuma wannan yanayi ne da muka samu kanmu. So ina son amfani da dama cewa mu ci gaba da addu'a. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangijinmu. Kuma kamar yadda muka sani, duk mu ga tsanani sauƙi zai zo in Allah ya so ya. Amma matsalar da muka samu shine muna jingina abin da zan cewa ya shahi Ubangiji, sai mu ɗauke shi mu kai shi ga 'yan adam. Ita musibar da muke ciki. Idan Allah ya jarabce ka da musiba, to ka ɗauka da gare take, kuma ka rungume ta, kuma ka roƙe shi ya maka mahita. Ina mai tabbata maka wallahi zai maka. Amma ya ka ɗauka wane ya saman, ko wane ya kawo min, ko wane ya sa abu ya kasance garan shi, ko Allah sai baka da wannan wane ɗin. So wannan musiba mu ɗauki jarabawa ce, mu koma mai, mu gyara alaƙar mu da shi, mu gyara taron mu da Ubangijinmu, mu kyautata al'amuran mu. Ina mai tabbata muku Allah zai kawo mana ƙarshen wannan musiba in Allah ya so za ta zama tarihi, kuma za mu wayi gari ni'imomin mu su dawo na kasuwanci, ni'imomin mu na ilimi, da duk abin da muka rasa wanda ya muna nisa yanzu, in Allah ya so da Allah zai dawo mana shi. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri. Bisa ga wannan, kamar yadda malam ya ce, yanzu akwai zakkar da za mu yi ta zakatul fitr, wanda Allah ya kai mu, kowa ya san cewa nauyi ne gare sa. Amma kai da malam ya ce wani ba ta wannan ya kai ba, don wallahi abin da zai ci ma baya da shi balle ya hitat. Wani sai an kawo ma kan da zai samu shi ya ci kuma ya samu ya hitat da wannan. So bisa ga wannan, ina kira ga duk wanda Allah ya hore ma ya mai ni'ima, so ya taimaki yan uwansa kuma ya taimaki al'ummarsa, Allah zai buɗa masa. Bayarwa ba ta ragewa, sai dai ta ƙara. Alƙawarin Ubangiji, duk wanda ya bayar zai lunka masa. So ka ba da abin da yake da shi, komi ƙarancinsa, Allah zai lunka maka ta inda baka tsammani. So bisa ga wannan, ina cewa malam Allah ya soya da gobe da sahe zan sa aiko da abinci a wannan masallaci. Zan sa a kawo buhu 50 na masara da buhu 20 na shinkafa. Buhu nawa kenan? Buhu 70. Allah ya so da kayan kare 10 na sahe za a kawo su a hannun ta yan kwamitin masallaci, a nemi waɗanda an ka tabbatar da ba su da ƙarfi a taimaka musu.
Allah ya saka alheri. To malam ya ce in ba da minti guda zai godiya.
To alhamdulillah, muna ƙara godiya ranka ya, muna godiya bisa ga wannan alƙawura da aka yi da wannan ƙoƙari da ake, kuma ya nuna wallahi ɗabi'an ka ce. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kuma ka fara magana har ka ƙare ba ka yi maganan siyasa ko sukan wani ko yabon wani ko karmaro, a'a, kana faɗin abin da yake tsantsan zuciyanka. To Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma kamar yadda muka yi bayani, ga malam ya zo ya maimaita mana da kansa cewa wallahi wannan tsarin tsarin Allah ne, ba wai mu muka gayyato shi ba, shi kuma ba shi ya zo ba. Kuma babban farin cikin da na yi, yana daga cikin wuraren tafsiri da ya hadarta a wannan lokaci. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Yana kuma nuna cewa a tafiyan nasa akwai alkhairai da yawa. Kuma tafiyanka tafiya ce ta addini da masu addini. Zaka ina ƙara ba da shawara a ƙara riƙe makaranta Alƙur'ani kamar yadda dama mun san ana yi. To Allah ya saka da alkhairi. Kuma waɗannan alƙawura da wannan saƙoni da aka ba mu, muna godiya. Allah ya biya maka bukatunka na duniya da na lahira. Allah ya kaɗe maka dukkan fitina. Allah ya zaunar da kai cikin iyalanka lafiya. Taimakon da ake ma al'umma kuma Allah ya saka ƙara lunkawa. Kai kuma hanyoyin da Allah ya baka, Allah ya tsare maka su, ya ƙara ɗaukaka maka su. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da alkhairi. Muna godiya ƙwarai ranka ya yadda ka zo lafiya, Allah maɗaukakin sarki ya mai da kai gida lafiya. Wannan godiyan ina yin sa ne da miyau ɗin yan uwa gaba ɗaya da ɗalibai da malamanmu da sauran jama'a gaba ɗaya. Wannan makarantar reshe ce, akwai asalinta tana can filin na yawo gidan Malam Yahuza. To ita ce ta haifi wannan makaranta. Kuma.
Shi dan gidan ne. Yawwa, to shikenan, to kaga makarantar ku Alhamdulillah, to alhamdulillah, to makarantar gidanku ne, gashi kuma yau Allah ya kawo ka cikin ta.
Yana cikin jikokin Malam.
To don haka Allah ya ƙara nasara, Allah ya ƙara buɗi, kuma Allah ya ƙara haɗa wannan zumunci. Abu na ƙarshe da nake roƙo, Allah ya ƙaddara mana duk shekara da kai zamu buɗe kuma da kai zamu rufe. Muna fatan wannan haka, Allah ya mana haka dan matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya tsare. Mun gode, mun gode, ma assalam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.